A da ne kake kan sunna da gaske, yanzu kuma duniya da neman ka burge mutane da neman yardar su a yabe ka. Wannan shine. Allah ka raba mu da rashin
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da tsokacin Dr. Hussaini Kano zuwa ga Sheikh Isa Ali Pantami, inda Dr. Hussaini yake tunatar da Prof. Isa Ali Pantami kan ziyararsa ga Sheikh Dahiru Usman Bauchin da yake kai masa ziyara, inda ya ce a samsam bai dace ba ya dinga kai masa ziyara ba. Yana ɗan ahalin sunna, balle har a bashi kujerar zama ya ƙi zama, ya ce a'a, a ƙasa zai zauna saboda martaba ra'asin jarima. Inda ya jawabi sosai game da Prof. Isa Ali Pantami ga rayuwar da ya ɗauko yanzu tun bayan da aka bashi minista. Ku dai saurari tsokacin nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
A fito ma a ce a zauna lafiya ya gagara. Jama'a, mu dabbobi ne? Mu dabbobi ne? What are we looking for? Kuma mu ce a zauna lafiya, babu irin ƙaryan da ba sa mana, babu ɓatancin da ba sa mana, babu sharrin da ba sa yi. Idan waɗannan maganganun da muke faɗan gaskiya akan mimbari na addinin Allah shine ta da hankali, to wanda ma ya ce a zauna lafiyan, Allah ya tsine masa albarka. An faɗa, in dai a faɗi gaskiyar ne shine Allah ya tsine masa albarka. In ka ga dama ka mai da mu cikin iyayenmu, in ka fasa, Allah ya tsine maka albarka. Magana da bakin ba za mu faɗa ba. Jama'a, mu fa ba bayi ba ne fa, mun fai karatun addini, mun fai karatun zamani a matsayin mu na almajirai, mun san yancin mu, mun san yancin addinin mu. Mu fito mu yi magana shine zai zama wata magana, shine zai zama wani matsala? Ba za a yi abin da ya dace ba. Ba za a yi. Lokacin da yan Boko Haram suka fito, ai musulmai ne, suna fitowa da makamai, kafin ai mai duk garin nan an kashe su. Ku kan kuka shiga rediyo kuna yaba gwamnatin jiha, an kyautata muku, an kashe su. Me yasa ba za a fito a kashe wanda suka ɗauko makami za su kashe musulmai a Jos ba? In dai anan an zo an kashe yan Boko Haram, me yasa ba za a yi ba? Recently yan gara gada suka fito a nan wurin, an ce musulmai ne, an kashe su, waye magana? Amma ku sai ku ɗauko makami ku yi abin da kuke so a jihohinku. Yau idan jihar Plateau wata jiha ce ta musulmai a kudancin ƙasar nan, sun isa su yi wannan abin da suke yi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, kamar da aka ga wato unwanin wannan zama nawa, zan miƙa nasiha ce zuwa ga Malam Isa Pantami dangane da irin zamiya da ya samu da kuma yadda na fahimce sa. Akwai gaskiya ƙarancin ikhlasi ta hanyar rashin samun istiƙama akan da'awar sunna, khususan mu ce tauhid. Babu shakka Malam Pantami mutum ne wanda a lokutan baya, kafin ya sami duniya ko wani matsayi, ya kasance mutum ne mai jajircewa wajen faɗar gaskiya, ya kama sunan jam'iyyar APC ce ko something a alƙunut, ya hau mambari ya kama sunayen shuwagabanni, ya la'ance su, ya musu mummunar addu'a saboda zaluncinsu wa al'umma. To cikin hikimar Allah ya jarabce shi da duk abubuwan da yake faɗa ya ga cewa da gaske ne zai iya, kar ka zama yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, kana faɗan abu a bakinka gaban mutane don ka burge su, ka nemi yardar su. To sai Allah ya jarabce shi da ministan da ya ce ka ga matar minista a Najeriya tana biya mutane shatin jirgi ko wani abu da ya kama da haka. A dukkan abubuwan da ya faɗa, ya ce yana roƙon Allah kai nuna mishi lokacin da za a yi zalunci, shi Pantami ya kasa cewa komai. To cikin ikon Allah, a mulkin Buhari, wanda muka ce duk wahalar da Buhari ya bamu, in dai bamu koma ga Allah ba, bamu ƙaunaci manzon Allah ba, bamu dawo an yi kira kan tauhidi ba, mun yaƙi bid'a ba, to sai mun ce gwara mulkin Buhari. To kuma sai gashi da Tinubu ya zo ɗin an faɗi haka. To inda a cikin ɗariƙa muke, Tinubu za a ce waliyai ne, waliyai da irin ma'anarsu fa, amma mun san waliyi shine tsoron Allah. To don haka illar da yasa wasu malamai suke ganin bai kamata kuna shige wa 'yan siyasa ba, ko kuma ku shiga ma cikin tsarin irin wannan gwamnati fasida wadda take kan dimokuraɗiyya.
Da haka ba kwa iya kawo gyara, sai dai ma tarbiyyar ku ta lalace. To muna ma nasiha da ka ji tsoron Allah, ka dawo kamar kan asalinka. Ƙarshe abin takaici ya fito yake cewa maganganun da yake faɗa a baya lokacin wai da ƙuruciya ne ko zafin aƙida ne, hakan yasa ya dawo yake halatta riƙe carbi wanda ke bid'a ne, kuma shi baya riƙewa. Ya ce ya sauka daga kan wancan fahimtar, ba aya ba hadisi, da makamantan irin waɗannan abubuwa. A zaluncin ga su, zaluncin da aka yi a mulkin Buhari, mutanen da aka kashe a mulkin Buhari ya fi mutanen da aka kashe a wancan lokacin da yake magana na Jos. Amma kuka yake yana kalamai da suke harzuƙa zukatan al'umma. To sai dai ƙarshe rashin ikhlasi, bai sami istiƙama ba. Ka kalli Malam Ja'far, akan istiƙama ya mutu. Ka kalli Malam Albani, akan istiƙama ya mutu. Ga na kusa yanzu wanda yake raye, Dr. Idris, shekara 30 bai taɓa waiwaye ba, yana tsaye akan wannan. Shi sa al'umma, ba wai malami da yake zuwa kashe muku murya ba, yana wani lulluɓe ido, yana muku rantsuwa da kalar tausayi, ku ɗauka cewa shi shine mai gaskiya ba. To in ma ka ha'inci mutane, Allah ya fi ka sanin abin da ke cikin zuciyarka. Ta hanyar bibiyar aramomi masu tsangayoyi waɗanda mafi yawansu bokaye ne, da kai wa ra'asul jarima ziyara, malaman ɗariƙa, malaman bid'a, wannan baya cikin manhajin Ahlus sunna. Da haka a cikin wannan littafi na Ithaful Qari bita'aliqat ala sharh sunna na Imam al-Barbahari, wanda Dr. Salih al-Fawzan ya masa sharhi, in mun duba wannan littafi a juz'i na farko, shafi na 306, yake cewa qaulul Fudail bin Iyad, ga maganar Fudail ɗan Iyad dangane da zama da ɗan bid'a ko kai mishi ziyara ko ƙulla alaƙa ta soyayya ko girmamawa da niyyar haɗin kai ga ɗan bid'a, wannan haramun ne a manhajin Ahlus sunna. Yake cewa la tajlis ma'a sahibi bid'a, kada ka soma zama da wanda yake ɗan bid'a ne, ya kai Ahlus sunna. Sai ce fa innahu akhafu, domin shi yana jiye ma tsoro, an tanzila alayka la'ana, kada tsinuwar Allah ta sauka a kanka. Da haka ka je wajen wani ra'asul jarima ko ku haɗa maja da wasu 'yan ɗariƙu, wannan ba manhajin sunna ba ne. Sai ce li'anna sahiba bid'a, domin shi ɗan bid'a, yanzilu alaihi al'azab wal ghadab waz zayg, wato shi ɗan bid'a a koda yaushe la'anar Allah tana sauka a kan shi da azaba, yana cikin fushin Allah, sannan karkatacce ne shi, baya kan gaskiya, kaucewa gaskiya. To kai ma kada haka ta same ka. To sai gashi alaƙa da kuke da ɗan bid'a kuma duka wannan musifar ta faɗa muku. Sai malam ya ci gaba da cewa fa yukhsha an yusibaka shay'un mimma asabahu, ina jiya maka tsoron kar abin nan da ya sami 'yan bid'a kai ma ya same ka. To gaskiya a wato yaƙin dimokuraɗiyya da ka dinga yi a baya, Malam Pantami, da kuma ƙarfafa tauhidi, yanzu shiru ake jin ka, gani kake a hakan zai kawo kamar hargitsi tsakaninka da waɗanda ba musulmai ba, bayan alwala wal bara ɗin nan yana cikin usul na aqidar Ahlus sunna, wanda kuma duk baya yi munafiki ne. Kamar yadda tsakanin Ahlus sunna da ɗan bid'a akwai wannan, kamar da Imam Barbahari ya kawo, wajibi ne mu nisanci dukkan wani ɗan bid'a ko zama da shi, domin ba ‘'yan uwanku ba ne ta kusa ko ta nesa. Da haka a nan wajejen wato malam ya ce yana jiya masu, to gashi duk abin ya same ku. Muna fatan Ubangiji Allah ya dawo da ku kan hanya, kuma Allah ya sa ku riko da sunna. Ana so ne kana girma kana ƙara riko da sunna, ba wai ka ce wai a da wai kuruciya ba ce, a da ne kake kan sunna da gaske, yanzu kuma duniya da neman ka burge mutane da neman yardar su a yabe ka. Wannan shine. Allah ka raba mu da rashin ikhlasi, ka ba mu istiqama akan sunnar Annabi Muhammad. ولهذا قال جل وعلا, da wannan ne Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan ka ga waɗanda suke kutse a cikin ayoyin mu, ayoyin Alqur'ani, sai Allah ya ce fa a'rid anhum, wato ka kau da kai daga gare su, hatta yakhudu fi hadithin gairi, har sai sun shiga wani zance wanda ba wannan ba. Sai Allah ya ce wa Annabi wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan da a ce shaitan ma'ana zai mantar da kai akan haka, kaga yana nufin Annabi dan adam ne ba Allah ba. Da haka ƴan ɗariku masu cewa Annabi da Allah abu ɗaya ne, da Allah shi ma annabi ne, da hasken Allah aka fitar da Annabi, to wannan kafirai ne ku gashi.
Sai ya ce to in ka manta a haka, domin shi Allah baya mantuwa, ta ina annabi zai zama Allah? Sai Allah ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu, idan da shaytan ya mantar da kai akan haka, fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qawmi zalimin. Sai ce to kada ka ƙara yadda ka zauna da su bayan ka tuna. Domin tunatar da kai Malam Pantami, Suratul An'ami aya ta 68, Suratul An'ami aya ta 67 ya da 8. Ya kamata a ce Malam Pantami, tunda mun tuna ma, kar ka ƙara ƙulla alaƙa da sauran malaman Ahlus sunna masu samun zamiya, musamman 'yan ƙungiyoyi da niyyar wai haɗin kan musulmi. Wannan jahilci ne da rashin fahimtar manhajin Ahlus sunna. Muna roƙon Allah ya dawo mana da ku kan hanya madaidaiciya. Duk wanda ba zai kira akan tauhidi ba, munafiki ne. Wannan ita ce ka'ida. Kuma duk wanda zai ga ana zalunci ya ƙi magana, to shi ma munafiki ne. To a nan gashi dai Pantami ya kama sunayen shugabanni kan mambari. To ina masu cewa munafukan 'yan salafiya masu cewa ba a kiran shugaba kan mambari? To inkarul alami fa, ku zo ku ba mu amsa.
To kun dai ji tsokacin Dr. Hussaini Kano ga Prof Isa Ali Pantami, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.